I provided.
Suke cin wannan kuɗaɗen.
Ke fuskance yanzu.
Sure they punish you now. You just show shi.
cewa a cikin
Wai na muka ajiye maganan continuity, abinda Bature ke hima continuity. Wannan gwamnatin in ta fara wani project ko ta fara wani aiki bata kai ƙarshe ba, in gwamnati na gaba ta zo ta ɗauka. Ina magana ne game da kasafin kuɗi na gyaran hanyoyi. Duk ɗan arewa da ya yi hawar hanyar Kaduna zuwa Abuja ya ga yanayin da hanyar nan ke ciki har yau na maganan gyara. Yau tun 2017, yau shekara 8 kenan ake gyaran wannan hanyar, har yau ba a kai ko ina ba, musamman abin da ya kama daga Kaduna zuwa Abuja. Sai kuma muka duba cikin kasafin kuɗi na bana, ba mu ga an farfaɗo da ita saboda kammala ta ba. A matsayinmu na 'yan arewa sai muka ji kamar ba a yi mana ba, a kyauta mana ba. Wai ina maganar ɓangaranci ba ne, amma maganar gaskiya, a ce irin wannan hanya mai mahimmanci wanda kowa yake ganin shine gate, shine hanyar shiga arewa in kana da wani arziki ko kana da wani business ko wani abu na kasuwanci, a ce wannan hanyar ba a ma yi maganar shi a cikin budget na bana ba. Kwanan nan dai nake jin ana cewa ya maka ya zama wani. Malam Jafar, wai me yake faruwa da wannan hanya?
Wato Malam Jibril, da kai mun tambayan nan sai da hankali na ya tashi, gaba na ya faɗi. Na so a ce Malam Jibril ka jinginar da tambayan nan sai a kama a ce wani wannan da za mu yi a kashi Sabida Malam Jibril, akwai ban haushi, akwai ban takaici.
wani kashi, eh.
A ce daga hanya wanda kilomitansa bai kai 200 ko 300 ko 400 ba, Malam Abdullahi, a shekara 7.
Takwas.
Takwas a Najeriya ana yin shi, Malam Abdullahi. An cire kuɗaɗe ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, Malam Abdullahi. Kamata ya shugaban ƙasa ya kafa kwamiti. A kafa kwamiti. Kwanaki na ji wani ɗan majalisa na jihar Kaduna ya tashi yana warwarewa, yana zare ido akan maganar hanyar. Akwai takaici, Malam Jibril Abdullahi. Idan ka bi hanyar da za ka yi awa 2 daga Kaduna alal misali, ko daga Kano ka tafi Abuja ko ka tafi kudancin Najeriya, Malam Jibril, sai ka yi awa 3 ko 4. Wani ramin ya zama kamar rijiya. Mutane suna ta mutuwa, motoci na ta faɗi, ana ta asaran dukiya da rayuka, Malam Jibril. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta duba, ta kafa kwamiti, a yi bincike, shin kuɗin da aka bayar menene ma yake sawa har yanzu, me yasa har yanzu hanyar nan ba a gama ta ba? Ka gane, Malam Jibril, me yasa, menene dalili? Shin kuɗi ne babu koko an ba da kuɗin ne an cinye? Akwai alamun tambaya, akwai badakala sosai, akwai lauje cikin naɗi akan magana wannan hanya. Kuma hanyar nan tana da matuƙar muhimmanci because ita ce hanya ɗaya tilo yanzu da muke ji da ita wanda ta alaƙanta arewacin Najeriya da kudancin Najeriya.
Gaskiya ne.
Sako daga Tanimu Bala Isa. Wannan al'amari na cin hanci da rashawa sai ƙara ci gaba yake yi, ba kunya ba tsoron Allah. Malama Rabi Sabon Gida na cewa mata iyaye ne, amma a ce yau maganan badakala da dukiyan al'umma a yau ba maza ba ba mata ba, Allah dai ya sawaƙe. Shi kuma Malam Abdullahi Mai Turare cewa yake rashin kama masu cin hanci da rashawa da kuma ƙin hukunta su ne yasa jami'an gwamnati da sauran masu almundahana ke cin karensu ba babbaka. So nawa ana kama masu laifi irin wannan kuma a bar su su tafi lafiya lau. Tijjani Murtala Yola na cewa Shugaba Ahmad Bola Tinubu ya tashi tsaye ya kuma nuna cewa shi gwarzon namiji ne. Ya tabbatar da cewa duk wanda aka kama da irin wannan sata da ake zargin wasu ma'aikatan gwamnati, to lallai a hukunta su. Matthew Dogara ya turo saƙo inda yake cewa dakatar da jami'an gwamnati da Shugaba Ahmad Bola Tinubu ya yi domin bincike alama ne da ke nuna gwamnatin nan a shirye take. Amma fa shugaban ƙasa Tinubu ya shirya ya kuma ɗaura ɗamara na yaƙi da su. Ku ci gaba da turo saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi sharing.